Saurare, sanuku don sauran wannan shiri naku na Barka da Hantsi, shirin da ya saba zo muku kai tsaye da gidan rediyo Freedom Muryar Jama'a mita 99.5 zangon FM da ke nan sharɗa kewayen birnin Kano. Alhamdulillah, mun zo daidai gaba da zamu tsara sauraron babban kwakwanmu, kuma muna maraba lale wurin karɓar Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, masani akan ilimin kwamfuta da Allah ya ba shi fasahar ƙirƙire-ƙirƙire da ta wannan na'ura, kuma yana cikin wannan harka yau shekaru 17. Gwargwadon karatu duk da ake yi akan wannan fanni, Allah ya sa ya yi har ya samu digirin farko a kanta. Mai nan gaba in an ce ya zama farfesa a kanta ba zai zama mamaki ba a kai. Abin da ake magana yanzu a duniyar mu ta yau, a cikin rayuwar ɗan adam da dabbobinsa da mahallinsa, wala Allah a sama mutum ya a sama halittar take ko a ƙasa take ko a cikin ruwa, to wannan ilimin kwamfuta cikin yadda Allah ya gama waɗannan wurare inda ɗan adam yake da dabbobinsa, ta yadda duk ana ta bayani, za a iya ganin yanayin ƙasa, za a iya ganin mota ma yanzu in za a yi mata fenti, da an leƙa makala mata kwamfuta sai a ce maka ai fentin iri kaza ne. Fenti wannan ba ma magana a gyara ba, mutum an yi na'urori da za a sa shi sun duke shi a cikin inji, a buga a buga, a ce ai da kaza da kaza ɗin shi ne ba daidai suke ba. Kuma Allah ya sani ta wannan kwamfuta duk ake samun waɗannan abubuwa. So wani sabon ilimi ne da ya zo ya mamaye duniya, kuma ya kasance abin da zai yi cikin ƙaramin lokaci, mutane in ta fasaha su ce ko su zauna su yi abu, za ka ga cewa za a yi shekara da shekaru ba su iya yi ba. Wani aikin kuma ma kahin a yi shi sai an ɗauki wasu lokaci ana maganar ba a kammala shi ba. To Malam Abubakar ya shigo, za mu duba wannan kwamfuta. Na san ba zai zama laifi ba idan muka yi karatun baya ga mai saurare a cewa shin wai ita wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kwamfuta da ake faɗi, mece ce ita?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, barkanmu da hantsi. Alhamdulillah, kamar yadda aka bayani, idan aka ce kwamfuta a karanci, na'ura ce ta electronic wacce take karɓar umarni daga mai amfani da ita, ta sarrafa ta kuma bayar da sakamako. Idan kuma a yi ƙarin bayani, daidai take rukuninsu ko ajinsu ɗaya na jinsin halitta ko ƙira ɗaya da rediyo da talabijin, tauraron ɗan adam, wayar hannu da makamantansu. Wannan ita ce kwamfuta. Me ya ɗan bambanta ta da sauran waɗancan na'urori ɗin shine tana da wasu siffofi. Na farko, tana da matuƙar saurin aiwatar da umarnin da aka bata. Na biyu, tana da babban rumbun adana bayanai da kuma ƙwaƙwalwa. Na uku, tana da raushi wajen tasrifi, za a iya rankwasa ta yadda rai yake so. Alal misali, yanzu ana a gaban mu kwamfuta ce muke amfani da ita wajen watsa shirye-shiryen gidan Radio Freedom. To idan kuma ka je ka samu wani, shi kuma sai ya ɗauki wannan irin wannan kwamfuta ɗin, in ka ɗauka ka bashi, shi kuma sai ya ɗebo software sai ya dasa mata wacce za ta bashi dama ya riƙa gyare-gyaren fina-finai. Wani kuma in ka ɗauke ta ka bashi, shi kuma sai ya kwashe waɗannan software da suke ciki, sai ya ɗura mata waɗanda za su ba shi damar ya riƙa gyaggyara hoto da abubuwan da suka kama da wannan. So waɗannan kaɗan kenan daga cikin sufofin da suka bambanta ta da sauran na'urorin electronic.
Wannan kwashe-kwashe da ake magana, a kwashe a sa da za ta iya gyara labarai ta tace da sauransu, ko a sanya hoto na ɗauka ma ta karɓa ta yi.
Sai an tace, sai an kwashe wani abu da ke cikin na software ɗin waɗanda aka taras, kana za waɗannan za su iya zama ko za su iya tayaka.
Ya danganta da girman rumbunta. Za ka iya ɗura mata dukkansu a lokaci guda. Kawai sai dai ka ɗauke ta a lokacin da kake da buƙatar kai wannan aikin da ita, ka kai ta gurin kai. Kana gamawa ka ɗauke ta ka tafi can kai aikin da kake so da ita. Kana gamawa ka ɗauke ta ka tafi can kai aikin da kake so kai da ita. Girman rumbun da take da shi shine ke baka daman yawan software da zaka iya ɗura mata.
Can baya kana cewa tana da sauƙin aiki, tana kuma da saurin aiki.
Haka ne.
Abu ne za ka sanya mata ka ce 2 a tara da 3, sai ka tambaye ta, sai ta ce ma 5 kafin kyafta ido da bismillah in ji Bahaushe.
Haka ne. To ai
Amma akan ce an samu kuskure. Misali, tana iya yiwa a ce an buga mata 2 a tara da 3 ta ba da 6, ko dai mutane ne ke juya ta yadda suke so.
Yawwa, alhamdulillah. Kuskuren hawa biyu ne. Akwai na ɓangaren asalin software ɗin. Idan wanda ya shirya software ɗin ya samu tangarɗa wajen daidaita umarnin da zai yi wannan aikin, saboda haka za ta yi ta ba da kuskure. Ko kuma wanda yake aiki da ita a lokacin in ya samu kuskure za ta ba da kuskure. Amma ita dukkan masana kwamfuta sun yadda cewa tana aiki ne cip da cip, abin da ka bata shi za ta fitar. To wannan abin da ka bata shi za ta fitar ɗin hawa biyu ne. Wanda ya shirya software ba mamaki yayi wani kuskure, to don haka za ta aiwatar da wannan umarnin ne bisa kuskuren da wannan wanda ya shirya software ya ba.
Ranar da aka yi.
Yawwa.
Ya za a iya gyara?
Shi wanda ya shirya software shi ya kamata ya gyara. Kuma akwai kandakarki.
Sai an maida ta kamfani.
A'a, akwai kandakarki da ake yi. Okay, in gyaran software din ne, misali in kai software, to za ka zaci cewa mai amfani da ita zai iya yin kuskure kaza, saboda haka sai ka tanadar masa magani. Ko da yayi kuskuren, ita za ta gyara, ko kuma ta gaya masa, ko kuma ta tambaye shi kafin ta aiwatar. Musamman abin da ya shafi lissafi. Sau da yawa idan za mu goge wani abu daga cikin wayoyinmu, za ka ga wayar ta tambaye ka, kan tabbata za ka goge wannan abin?
Tana yi.
Wannan dan a kare kuskure ne. To haka shi kansa umarnin da take aiwatarwa, akan ma gaya mata cewa in wata matsala ta faru, to ki koma ki ɗauko daga farko, ki sake karanta wannan umarnin kafin ki aiwatar da shi. Wannan kenan. Akwai kuma da yake ɓangare biyu take kamar jikin ɗan adam, tana da gangar jiki, shi ake kira hardware, ɓangarori kenan, sassa waɗanda su suke aikin. Akwai kuma kamar ruhi, wato ita kuma software ce wadda ita ce take baiwa wannan ɓangaren umarnin da zai aiwatar. Saboda haka idan ɓangaren sassanta ne suka samu matsala, to kamar mota ce kawai, sai a je gareji wajen masu gyaran kwamfuta, sai su duba, sai su gane cewa wannan ɓangaren shine baya aiki. Idan gyara shi za su yi, su gyara. In cire shi za su yi, su mai da wani, su cire su mai da wani. Idan ita kuma asalin software ce ta samu problem, to wannan mai gyara ta sai shi wanda ya kirkire ta.
Kana ta software, software. Mai jin Hausa ba zai san ma wai ina kama haɗa software ba. Ya kamata me ke software nan na ka software nan kamar tana da wani muhimmanci a cikin kwamfuta.
Alhamdulillah, ita software ita ce take sa kwamfuta ta yi aikin da take yi. Don haka kunshin umarni ne wanda mai shirya software ya ƙunshi, wanda idan aka ɗora a kai yake gaya wa ɓangarorin kwamfuta ɗin irin aikin da za su yi da kuma yadda za su yi shi.
Makaga.
Idan ka sayo kwamfuta sabuwa a matsayinta na ɓangare, abin da ake kira da turanci hardware, to in ka ajiye ta shekara 1000 ba za ta iya yin komai ba. Kamar misali ka sayo talabijin sabuwa, ba ka da receiver, ba ka da tauraron ɗan adam mai karɓar saƙonni, ba ka da DVD player, duk tashoshin talabijin ba sa watsa shirye-shirye. In ka kunna talabijin ɗin, za ta yi aiki?
A da dai mun an sa area. Tun da
Misali duk area
ba suka zo sai ka sanya waye sai ka
Misali area ma ba ita, ai sai da area za ta iya magana da tashoshin yada shirye-shiryen talabijin ko?
Akwai tasho, akwai ai da akwai area da za ka daga cikin ɗaki.
To da yake daɗin Da yake daɗin ta girme ni, amma dai ni daga yawa daga lokacin da na zo misali.
Nan can na da. Ta girme ka. Amma Dai da gaskiya talabijin kawai wata in kaso Sai kai ta ma murna.
To,
sai ka ga ba sai na ɗora ɗaki gidana ba.
area ba To misali tashar da yanzu mutum yana da rediyo a gabansa, sai ya zama a ce dukka kafafen yaɗa shirye-shiryen gidan rediyo kowa baya aiki, in ya kunna rediyon za ta masa amfani?
Ba za ta yi ba.
To kamar haka kwamfuta take, in ka sayo ta babu abin da za ka iya yi da ita sai an ɗura mata wannan software ɗin. Kuma software hawa biyu ce, akwai wacce take ita raya kwamfuta za ta yi kawai.
Kamar ganga.
Shine ake cewa jigon shirye-shirye. Za ta mai da ita yanayin yadda mai amfanin zai fara samun damar ma da zai yi amfani da kwamfuta din. In an sa wannan ita dole ce, sannan kuma sai a nemo duk aikin da ake so a yi, sai an samo software da za ta baka damar yin wannan aikin. Alal misali, ina so na riƙa rubuce-rubuce da kwamfuta ta, to dole sai na je na samo software da za ta bani damar yin rubuce-rubuce. Ina so na riƙa gyara hotuna da kwamfuta ta, dole sai na je na samo na software da za ta bani dama na riƙa gyara hotuna na.
To amma wannan software nakan ji masana suna ce mata manhaja. To me zai hana a kira ta da manhaja din ko da sauƙin yara?
Ni a wuri na gaskiya ana kallon cewa kawai barin kalma ne, saboda abin da kowane lokaci nake cewa manufar sako shine a fahimce shi. Idan har kama aika saƙon da ba a fahimce shi ba, to ba ma'ana, ka ɓata yawun bakinka, ka ɓata kafafen isar da saƙonnin. Kalmar za ka fara dubawa ita manhaja, kalma ce ta Larabci kuma baƙuwa. Sannan sai ka ɗauki zamanin da muke ciki, ka ɗauki ita software ɗin. Akwai mutanen da suke ta'ammali da kwamfuta, akwai waɗanda suke amfani da wayar tafi da gidanka, masu gyaran ta kenan, akwai waɗanda suke amfani da tauraron ɗan adam. To idan muka ɗauki waɗanda suke amfani da kwamfuta ɗin, in ka tafi cikin unguwa za ka tarar da wani ya girke kwamfutarsa yana tura waƙoƙi. To ba mamaki wannan mutumin bai taɓa wata hulɗa da harkar Larabci ba wanda zai iya har zai iya sanin kalmar manhaja.
Amma ai ci gaban yare ne ake aro kalmomin ake sa ci gaban yare ne.
Ai in ka ɗauki in ka kalle shi ta wannan fuskar ma ai ka tsaya a waje guda ne ta wajen ci gaban yaran.
Kuma an yarda haka ai.
Bari na gama wannan gabar tukunna. Saboda haka a daidai lokacin da wancan bai je islamiyya ko ya yi ta'amali da al'arabiya ya san me ake nufi da manhaja ba, to yanzu maganar da muke yi in ya ji mun ce manhaja kawai ba da shi muke ba, ba ma zai fahimci ina muka dosa ba. Amma kamar yadda nake gaya maka, duk wanda yake harkar kwamfuta, ya je makarantar boko, bai je makarantar boko ba, ya je makarantar Arabiya, bai je makarantar Arabiya ba, ya san software saboda dangantakarsa da kwamfuta. Hakanan wanda yake gyaran waya ya san me ake nufi da software saboda dangantakarsa da waya. Haka wanda yake harkar receiver, tauraron dan adam, ya san me ake nufi da software. In muka koma wancan fagen kuma da kake magana, ai kalmar manhaja a Larabci tana nufin tsare-tsare ne na karantarwa. To kenan tunda muna amfani da ita a wancan fannin, sai kuma ka ɗauko ka sake dasa ta a nan wajen, kalmar taka ba ta yalwatu ba. Idan da kana da kalma 1000 a Hausa, har yanzu a dubun kake, amma kana karɓo software nan ka sa ta a ciki ka hausantar da ita, yanzu kana da kalmomi 1000 da ƙwaya ɗaya. Kaga ko ta wannan fuskar ka kalla, to kai amfani da ita kalmar software din yafi maka. Sannan kowane lokaci idan na samu irin waɗannan damammakin, nakan faɗi irin wannan gaskiyar lamari. Za ka ga mutum a gida a kafafen yaɗa labaru irin wannan, ya shigo kafar yaɗa labaru yana maganar na'ura mai ƙwaƙwalwa, yana maganar manhaja, a daidai lokacin da yake ganin shi ya ci gaba. To a can ƙasa kuma idan ka ɗauki kwamfuta, lokacin da aka ba da katin ɗan ƙasa ko aka ba da rijistar zaɓe, hatta ba fulatinin da yake riga an ka gaya masa kwamfuta ya san wata na'ura ce da aka kawo ɗaki na, aka ɗauki hoto na, aka ɗauki hoton 'yan yatsuna. Saboda haka ba mamaki yanzu yana makale da rediyonsa a gonar kiwo, lokacin da ya ji kana maganar na'ura mai ƙwaƙwalwa sai ce to wannan maganar me yake yi, amma kana cewa kwamfuta, saƙon bam zai shiga kwakwalwarsa. Saboda menene? Ya san an taɓa zuwa da wata na'ura gabansa, an ɗauki hoton yatsunsa da komai, daga baya an zo an bashi katin rijista. Saboda kaga kenan akwai tasgaro wajen amfani da waɗannan kalmomin, ko da ma baka faɗaɗa ba, saboda babbar manufar saƙo shine a fahimta. Duk wanda ya isar da saƙon da ba a fahimce shi ba, to wannan saƙon ba shi da ma'ana. Wannan suna daga ciki. Saboda haka ni a fahimta ta, tun da na fara a 2004 na rubuta littafin kwamfuta, shine na farko da Hausa, kawai na kira shi Kwamfuta a Sauƙaƙe. Sannan mun taɓa shiri a nan Freedom 2010, Mu Koyi Kwamfuta. Saboda haka lokaci ne yake abu, kana tunanin kayi karatu mai zurfi, to kuma ga wanda bai je makaranta ba ka abu.
Tunda ai fa duk abin da muke yi yanzu muna so ne mu karar da masu sauraron mu. Shikenan sai na zo na kama manhaja manhaja, wani ba zai san ma me nake cewa ba. Wannan shi kaɗan kenan daga ciki.
Duba maganar software ɗin da kuke ta yi. Kayi maganar software nan, kamar mutum ma zai iya ƙirƙirar tashi.
Sosai, kamar abin da yanzu nake a kai kenan, ina kirkirtawa ta Hausa.
Dakta, tukuna, saurara kafin mu kai ga ta Hausa.
Na'am.
Kuma bayan ƙirƙirar nan da ake magana, an ce ana aiki da kwamfutar nan kan kiwon lafiya, kuma yana faɗi cikin tun farko ana aiki da ita kan ka sa mata ma ta ce maka ga fentin motar da ake buƙata da za a yi, ko ka ce maka a yi motar nan taka shocks wasu gana ka da sun mutu, duk makamantan abubuwa. Wannan magana ce ta ilimi. Yaya ina ake samu a makala kwamfuta ɗin a cikin mota a ce ga fentinta? Ina ake samu a makala kwamfuta a ce an ga ta tauraron ɗan adam, an ce yau za a yi ruwa, ta faɗi ta ce eh za a yi ruwa? Duk dai irin waɗannan abubuwa, ko jikin mutum a ce an sa shi wani sunduki an karanta shi an ce ai wata irin mugun ciwo ne da shi, abin ko yana ciki ko yana cikin jinin shi ko makamanta abubuwa.
To a dunkule ga
Amfaninta nake son mai magana.
Amfaninta ko yadda ake
Yadda ake amfani a ka faɗi ai.
To ai gaba ɗaya a dunkule, misali idan muka fara ɗaukar fentin mota, akwai na'urori da ake makala mata waɗanda suke isar da saƙo a gare ta, ita kuma sai ta karanta, sai ta fassara shi daidai da yadda mai karantawa zai fahimta. Alal misali, in ka ɗauki harkar lafiya, idan aka ajiye waccar kwamfutar a sauƙaƙe ma, wanda ko in mutum ya kewaya cikin garin da zai samu wurare barkatai suna yi, za su baka wata na'ura 'yar siririya mai kama da ɗan yatsa, gilashi ne wannan abin, za ka riƙe shi a hannunka. Bayan can kafin nan sun ɗauki nauyinka da ajin jininka da tsawonka sun gaya wa kwamfuta. To idan aka baka wannan na'urar ka riƙe, to ita kuma tana karanta gudun jininka ne, yadda jininka yake kewayawa. To wannan gudun jinin kuma ita kuma daga nan za ta riƙa nazarin dukka abubuwan. Idan jinin ya je ƙwaƙwalwa misali, to a daidai lokacin sai ta karanta kwakwalwar mutum. Lokacin da take karanta kwakwalwar ka kuma ga hoton ƙwaƙwalwa nan akan kwamfuta din ana gani. Idan ta gama karantawa gaba ɗaya, sai ta gaya maka cewa ok, to yanzu wannan yana da matsala a hannunsa, kuma ga irin maganin da ya kamata ya ɗauka, ko kuma a'a ba ma matsalar.
An magani ita za ta faɗi.
Za ta faɗa, ko ba ma matsalar ka je ka sha magani ba ne ba, a'a kawai ka tafi ka je ka samu alayyahu ka riƙa ci, ka daina shan bakin shayi, ka riƙa shan green tea, koren shayi, ka daina shan siga da yawa da waye da sauransu. Duka idan wa'annan ta kama kai, barci ma kake buƙata sosai, kai kama je kar kai magana ta awa 2 za ka samu sauƙi, duk za ta yi maka wannan. Wannan wani tsari ne da aka kirkire shi bai daɗe ba, ana ce da shi kaman hankalin da mutum ya kirkira, suna ce da shi artificial intelligence. Ita na'urar ce ake so ta riƙa aiki kamar mutumin da yake da hankali. Kaɗan daga ciki akwai wannan karanta zanen ɗan yatsa da ake yi. Kaga idan mutum ba shi da hankali, in ka nuna masa zanen ɗan yatsan ka zai iya bambancewa? To amma kwamfuta tana yi. Sannan akwai gane murya, duk da cewa abin nan fasahar ba ta yi nisa ba. In kai magana, akwai mota da za ka sa mata tsaro ta hanyar amfani da muryarka, wannan ma kwamfuta ce. To idan wani ya zo ya yi magana ba muryarka ba, kwamfuta yanzu ta san cewa wannan ba Baba Ado ba ne ba, saboda haka ba zan buɗe ƙofa ɗin.
Amma idan dama tana da murya ta ko?
Eh, do ai kai za ka yi maganar ta ɗauka. Misali ka zo ka ce daga yau in ba ni na yi magana ba karki buɗe wannan kwamfutar, kar ki tashi misali. To idan wannan ya kulle kwamfutar da wannan, to fa in aka zo in za a kwana ana nan, in ba kai ka zo ka maimaita wannan magana ta ji muryar ba.
Inda ake sa lambobi a ce shine makulli.
Duka Yawwa, to ana iya yi da murya.
Za ka buɗe sai ka sa waɗannan.
Yawwa, ana iya yi da murya, ana iya yi da zanen ɗan yatsa. Saboda haka idan ka zo kai magana, ta san cewa wannan muryar ba ta Baba Ado bace ba. Kaga hankali ne yake wannan. To a cikin reshensa kuma akwai wanda ake ce ma tsarin ƙwararru, expert system.
To wannan tsarin ƙwararrun shine ka zo ka samu likita wanda ka tabbata in ba ƙwararren likita ba ba zai iya wannan aikin ba. A ciki kuma shi kansa likitan ba shi kaɗai zai ba, sai ya tura kan lab, ka je kai waye kai waye. To duk sai aka tattara, sai aka gaya mata idan kaza ya faru kaza zaki. So da a haɗa waɗannan sassan ɓangarorin sai a sa mata shi. Ita kuma waccan software ita kaɗai za a ɗora akan kwamfuta ɗin, ita ce za ta karɓo waɗannan saƙonnin gaba ɗaya ta sarrafa ta bayar da sakamako. Haka idan fentin ake so, an riga an shirya an tsara wacce software ɗin cewa da an makala wannan na'urar a jikin mota, kawai abin da za ta karanta fentin ne. In ta shafa ta shafa ta ji ta gane wannan kala kaza ce, sai ta ce maka fentin kala kaza ne, ga abin da za a hada, ga abin da za a hada ya ba da wannan kalar. In ta shafa ta shafa ta ji ba shi ba ne ba, sai ta baka. Kamar kusan yanzu ɓangarorin da duk zaka iya ɗauka na rayuwa akwai wannan a ciki.
Shi ne ɗin kamar yanayin ƙasa.
To haka ake duka, kamar shi kadadan yanayi da ake yi, akwai tauraron ɗan adam da za su harba sama, ita ce take kewayawa take jin zafin. Idan ta ji zafin ko kuma sanyi, to za ta aiko da saƙo zuwa ga wata kwamfuta kuma da take a nan ƙasa, wanda ita kuma wannan kwamfuta za ta lissafa alƙaluman da wancan tauraruwar ta aiko, sai ta fassara shi daidai da yadda za a iya karantawa a yada, masu gidan talabijin su karɓa, masu gidan rediyo su karɓa, masu gidajen jaridu su karɓa, masu sawa a intanet su karɓa su saka a intanet.
So yanzu kamar dai yanzu amfani da wannan kwamfuta a duniya ya zama wajibi.
To gaskiyar lamari, dan na daɗe ina faɗa ma, da yau shekara 17 nake faɗa, nake cewa kamar zaka je a can baya mutum ya je ya cire 200,000 ya sai plasma talabijin ya girka a falonsa yana burge masu abu. Ni ina kallon wannan gaskiya ce bayani. Yar kwamfutar 100,000 da zaka saya za ta fi maka amfani fiye da wannan talabijin ɗin. Za ta ilimantar da dukkan iyalan da suke cikin gidan.
Ta baba.
Akwai shirye-shirye na karantarwa a kowane mataki. Yana daga cikin abin da ya sa muka kirkiri wannan software da muke akan ta yanzu. Dukkan wani ilimi da mutum yake tunani kwamfuta za ta koya masa, kuma kamar kana da malami a aji.
Amma ka san malamai, musamman malamanmu na soro, suna kallon kamar wanda ya koyi ilimi ta irin wannan fannin jahili ne.
To.
Domin yana buƙatar kila ita kawai za ta gama gundarin bayani.
To.
Misali, ka fahimta ko?
Eh.
Gundarin abu. Amma in ka zauna da malami zai iya ga maka ga dalilin da yasa akai kaza, ga dalilin da yasa akai kaza, ga dalilin da yasa akai kaza. Wannan malaman soro musamman kan fannin addini suna kallon kamar maganar zama kan kwamfuta nan kawai malami ya wayi gari ya ce shi ya karanta kaza cikin kwamfuta ko dan ya san kaza, wani abu ne kawai na ci baya kuma ba ilimi ba ne ba suke kallo.
To gaskiyar lamari, kamar ni da nake ta'ammali da ita kuma na san irin gudunmuwar da na samu daga ɓangarenta, ni ba zan kalli wannan abin a haka ba, saboda abin da na yi imani da shi shine duk abin da mutum yake nema da izinin Allah sai ya same shi. Babbar matsalar shine bai san yadda zai nema din ba. Yadda za ka zo malami ya zaunar da kai a gaba ya yi maka bayani dalla-dalla, in har za ka iya karanta yaren da aka yi rubutun da shi, to za ka samu kuma wanda ya yi rubutu a kan wannan abin mai yiwuwa ma fiye da bayanin wannan malamin. Alal misali, kaɗan daga cikin wancan abin kafin mu zo kansa, akwai rubutu akan me ake nufi da vitamin. In za ka nemi bayani akan vitamin, za ka samu wani ma ya yi rubuta littafi mai shafi 50 akan kalmar vitamin ɗin, ya leƙa maka binciken ƙwaƙwaf akan wannan kalmar ta vitamin, ya sakar maka kuma kyauta.
Amma ai abin da ake magana sahihanci da ingancin abin da za ka karanta.
Shi ne nake gaya maka Baba Ado, in har misali mu ɗauki Bulugul Marami da ake sayarwa a kasuwa bugagge, wannan na kasuwar ingantacce ne, to wancan da yake kan kwamfutar ma irinsa ne kwabo da kwabo ba ƙari, waɗansu ne kawai.
Babu shakkun cewa an gurɓata.
Kwata-kwata waɗannan abubuwan da suke faruwa kuma shine wani abu ita ma yana da ƙa'ida. Ɗiban bayanai a intanet ɗin yana da ƙa'ida.
Yawwa.
Saboda na farko wanda ya yi rubutun ya san abin da yake rubutu a kai.
Ya kai a zaman ka na almajiri, ya za ka gane wani sahihin malami ne?
Yawwa. Kamar misali yanzu idan muka ɗauki nan ƙasar,
Dan kawai ka ga malami a cikin intanet.
Idan muka ɗauki ƙasar nan misali, ai muna da mashahuran malamai waɗanda kana faɗar sunansu kowa ya san su.
To haka ma a duniya.
Duk duniya haka ne.
Allah ba mu sa'a.
Saboda haka
A saurare, yau muna tattaunawa da Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, masani akan fannin ilimin kwamfuta, wanda ya shigo muke duba wannan fanni da irin yadda yake kallon nasarorin da aka samu a kwamfuta, kuma kamar yadda faɗi tun farkon buɗewa cewa ta zama shakurukum ɗin yanzu a fannin ilimi. Kuma yana ta magana software, software, software. To software nan, kamar da yake bayani, shine abin da ka sa don taimaka aiki a kai. Magana hoto kake so ka rinka yi ita, to abin da ka sa ta gyara ma hoton nan ko ta nuna ma hoton nan, to shine magana software ɗin da kake amfani da shi. A'a, aikin jarida za ka yi da ita, to a kake so ka yi? A'a, ni so nake kawai idan ka buga labarai in aika ma gidan jarida ta, kuma in haɗa da ɗaukar hoto, in na gama in tura ma gidan jarida ta. To duk wannan tana buƙatar abin da za ka sa mata mai ƙarfin rumbu, mai ƙarfin da za ta ɗauka taimaka irin waɗannan aikace-aikace. Haka fannin lafiya, haka fannin ka gane fentin da za a yi da dai sauransu. Wani kuma wajen Samira Sa'ad Zakirai, mun dawo za mu ji irin tashi ƙirƙirar da ya yi hakan tashi software ɗin da yake faɗi. Maman Nana Sama, gare ki.
Bala mutuma Tsanyawa.
Godiya ga Ilahu kadiran alaman ya sha'u da ya raya mu zuwa wannan lokaci na shagulgulan sallah babba cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. Da wannan ne wakilin ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, Honorable Engineer Sani Bala, ke mika saƙon barka da sallah ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam da mataimakinsa Farfesa Hafizu Abubakar, kwamishinoni, advisoji da kafatanin 'yan majalisar dokokin jihar Kano. Mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da 'yan majalisar sa da sauran al'ummar jihar Kano, musamman na ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, wakilin ku a zauren majalisar wakilai ta tarayya na muku fatan kammala shagulgulan sallah lafiya da du'a'in Ilahu ya dawo da alhazan mu gida lafiya. Kazalika Injiniya Sani Bala Tsanyawa garkuwan Gandujiya godiya yake ga miliyoyin 'yan Najeriya bisa tarbar da suka yi wa shugaba Muhammadu Buhari, da fatan Allah ya ƙara inganta lafiyar zakin Najeriya Baba Buhari. Wannan sako ne na barka da sallah daga wakilin ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa a zauren majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Engineer Sani Bala Tsanyawa.
Mutuma Tsanyawa kalwa.